Bismillahirrahmanirrahim. Mummunan Zato. Babi na 18. Shiru na ɗan lokaci Hadiza ta kira shi, da ya ɗaga wayar sai ya ce, "Yaya ne?" Cikin shagwaɓa take cewa, "My love, kana ina ne?" Ya ce, "Ina makarantar su baby ne, mene ne?" Kishi ta ji ya cika zuciyarta, ballantana in ya ce baby. Komai baby, ita ta ma ƙosa ta ga wai ya wannan bebin take ne. Aisha dai tana jin shi ya ce, "Kin yi shiru na ce mene ne?" Ta ce, "Missing ɗinka na yi dama." Ya ce, "Ok, ina zuwa kin ji." Aisha tamkar ta miƙe domin ta gane da amarya yake hira. Ta dai daure. Yana gama wayar ta miƙe ta ce, "Sai ka dawo kenan? Lokacin yin kitson mu ya yi." Ya riƙo hannunta, irin sallamar da za mu yi kenan? Ji ta tamkar ta fizge hannunta ya ci gaba. "Baby, zan tafi, ina kewarki, zan so a ce tare muka tafi." Cikin gatse ta ce, "To ba ga amarya ba?" Sai bai fahimci gatse ta yi mishi ba ya ce, "Kin amince in tafi da ita?" Haushi ya kama Aisha ta ce, "Yarda ta kake nema ni kuma awa?" Ya ce, "Ni fa duk abin da zai maido min da walwalarki shi nake son yi." A zuciyarta ta ce, "Ka ce dai kana son abin da zai baƙanta min rai." Ya ce, "Kin ji me na ce? Idan na miki za ki huce?" Ta ce, "Wai to ni ce maka aka yi ina fushi?" Ya ce, "Amma ai da ba haka kike ba." Ta ce, "To yanayin rayuwa ne ya zo da haka. Don haka mu duka sai mu ɗauki haƙuri da juna." Ya saki hannunta tare da cewa, "Shi kenan. Ni zan wuce baby, sai na kira waya." Ta raka shi kamar yadda ta saba, suka yi sallama a gun mota. Aisha ta koma ciki zuciyarta da damuwa. Nata ganin Uncle ya samu wacce ta bi ta, yanzu za ya daina damuwa da ita. Shi ko ya tafi ne cike da kewarta tare da son ganin ta dawo tamkar da. Ran da Jummai za ta fita daga girki, Alhajin ya sanar da ita cewa yana son tafiya da Hadiza, tafiyar nan da zai yi. Nan Hajiya Jummai ta shafa ma idanuwanta toka ta shiga masifar cewa ita ba ta yarda ba, don ya ga komai ya ce tana shiru shi ne zai zalunce ta, to ita fa ba ta amince da wannan zance ba. Shiru yayi yana kallon ta, ga mamakin ta sai ta ga ya miƙe tare da cewa tafiya da Hadiza babu fashi, saboda matan shi uku ba zai tafi shi kaɗai ba. Ta ce, "Dole sai da Hadiza?" Ya ce, "To gaya min da wadda zan tafi." Aisha tana makaranta. Ke kuma ina ne ba mu je da ke ba? In ba za ki manta ba, lokacin da aka ɗaura mana aure da ke ko sati ɗaya ba mu yi garin nan ba, muka bazama duniya. Wata 6 muna yawon amarci. Cikin waɗannan wa ya samu haka? Aisha ko airport ta taɓa zuwa ne? Hajiya Jummai ta fito tana cewa, "Na barka da Allah." Da kallo ya bi ta, ita wannan wato rashin mutuncin da take yi wa wasu shine ya soma zuwa kaina. Ya kwafa, ko a jikin shi ya ɗauki amaryar shi suka fita. Harkokin shi suna tafiya yanda yake so, gefe kuma ga amaryar shi. Hadiza irin matan nan ne masu fi'ilin tsiya da kwarkwasa. Ga ta da son komai a ce ita ce a gaba, sannan tana da son ƙyale-ƙyale. A da Hadiza baƙa ce, amma yanzu fara ce tas, sai dai in ka kalli ƙafar za ka gane farin na mai ne. Tana da ƙiba kuma ba ta da tsawo, ga tumbi, gaskiya sun yi soyayya ko in ce suna soyewa. Tana matuƙar son Alhaji Sadiq. Ta fi son a ce daga ita sai shi, ba ta son ganin kowace mace a kusa da shi. Shi ya sa take jin haushin wannan shegiyar baby ɗin da bakin shi ke yawan kira. Don ta kula yadda yake yawan cewa baby, ko Jummai baya kira haka. Tana burin maye gurbin baby ɗin nan. Tun saura kwana 4 a yi wa su Aishatu hutu, makarantar kamar yadda ta saba ta samu tura ma dukkan iyayen ɗaliban nasu text cewa rana kaza ne za a yi hutu. Lokacin da saƙon ya isa ga wayar Uncle, ba layin ba ne cikin wayar shi tunda baya ƙasar ma. Kan wayar da layin ke ciki ma ba da ita ya tafi ba, don haka bai samu saƙon ba ballantana ya ce a je a ɗauke ta. Ƙa'idar makarantar ba sa ba da ɗalibai sai dai in iyayensu ne ko waɗanda suka ɗauki nauyinsu. Sam Uncle bai san takamaimai ranar hutun ba, don haka ko da ranar hutun ta zo Aisha ba ta ga an zo ɗaukar ta ba. A ƙarshe bayan kowa ya watse nan shugaban makarantar suka shiga neman shi a cikin waya. Aisha ta ce musu ya yi tafiya baya ma ƙasar gabaki ɗaya. Don haka sai suka ba da ta gidan wata malama da ke nan cikin makarantar. Wannan lamarin ya ƙara sa Aisha yarda da cewa yanzu Uncle ya daina yi da ita, ya daina son ta. Inda da ne ba yanda za a yi ya share ta. Yanzu ya samu wadda ta fi ta, sanadin wannan ya sa Aisha zama miskila. Gidan Malama Salamatu gida ne mai tsari da tarbiyyar Islama. Tana da yara 'yan biyu sa'annin Aisha, suna son Aisha, sai dai ta kasa sakewa da su. Ba ta cika magana ba, sai dai sun kula tana da yawan ibada. Malama Salamatu ma ta yaba da Aisha. Ranar da ta cika kwana 2 ne ya ga saƙonta cikin intanet ɗin shi.
Lokacin yana zaune yana duba saƙonni. Hadiza kuma an dage ana ta danƙara uwar kwalliya. Faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ɗin da ya yi shi ne ya saka ta juyowa ta dube shi. Nan ya ɗauko wayar shi ya shiga neman layin Hajiya Jummai. Hajiya Jummai ta ɗauka lokacin ma tana gidan Kari. Ya ce, Jummai an ɗauko Baby daga makaranta ne? Ta taɓa baki sannan ta ce, wace ce haka? Cikin sauri ya ce, Aisha fa. Ta ce, Sallahu ka bari cewa a ɗauko ta, sannan ta kashe wayarta. Ta tsani wannan Aishar ballantana in yana faɗin Baby ɗin nan. Ta ce, ɗan rainin wayo. Kari ta ce, hala mutumin naki ne. Ta ce, shi ne mana, kin ji shi ne a firgice wai an ɗauko Aisha daga makaranta. Karima ta ce, na kula duk da ya yi auren nan hankalin shi ya fi tafiya ga wannan Aishar. Jummai ta ce, shi ya sa na tsane ta, har na fi jin kishinta a kan Hadiza. Duk da na san Hadiza da uwarta Lanti ba ƙyalle na ba ne. Kari ta ce, ai dole ne ki fi jin kishin Aisha, tunda wanda ake kishin domin sa ya fi son ta. Ta ci gaba da cewa, ko me ya gani a jikinta? Yarinya ba ƙugu ba, sharaɓa babu nonon kirki. Ko da yake kin san 'yan ƙauyen nan fa suna da mugayen malamai, sai a mallake maki miji a kan ₦100 ko 200. Tsaki Jummai ta ja. Ai ba a kwana a gado kullum, kuma ni ma na san ba don sun min asiri ba. Da duk abin da na yi kada ya ci ba wane su? Shi ya sa yanzu nake son in an gama aikin nan, ba makamin nan ya ce zai karya asirin da suka yi mini ba. Yana karyawa zan ɓalla tsiya ni ma duk in ga bayansu. Don duk sai na kashe su, ni kishiya in ba a lahira na aika ta ba ko mai na yi mata ban huce kwanciyar da ta yi na gadon mijina ta ɗanɗani kalar soyayyar shi ba. Ta sha min zumar da ba kowane namiji ne ya iya ba da ita ba. Kari ta yi dariya tare da cewa, shegiya mutuniyata. In na tuna baya ba ki da kyau, amma tun da na ga alhajinki ya riƙe ki daga wasu mazan na san ba ki da sauƙi. Jummai ta ce, ai wallahi duk mazan da aka yi harka a can da ba su san komai ba, ke dai bari kawai. Suka tafa tare da sakin dariya. Shi ko Uncle tsaye ya miƙe riƙe da waya yana jan tsaki. Layin Jabir ya nema. Bayan ya ɗauka ya ce, Jabiru don Allah maza-maza gobe da asubahi ka nufi makarantar su Baby sun yi hutu ba a ɗauko ta ba. Jabir ya ce, ko a je yanzun ne? Uncle ya ce, a'a ba na son tafiyar dare. Kai dai don Allah ka yi sammako, sannan ya kashe wayar. Ya dubi Hadiza wacce ta cika ta yi dam sakamakon yadda yake kiran Baby. Ta ce, to ita bata san hanya ba ne da ba za ta koma gida ba? Ya dube ta cike da jin haushin abin da Jummai ta mishi sannan ya ja tsaki ya fita takaici ya rufe ta. Lallai za ta ɗauki mataki a kan Aisha. Daren dai Alhaji Sadiq sun yi kwanan doya da manja ne shi da amarya. Washegari Jabir yana idar da sallar asubahi ya ɗauki hanyar makarantar su Aisha. Mai gadin ya yi wa bayani tare kuma da neman taimakon shi kan cewa gurin wa zai je yanzu. Mai gadin ya ce gaskiya gara ka koma in dai ba sunanka aka saka ba kan cewa kai ne za ka rinƙa zuwa ɗaukar ta ba, don ba za su baka ba. Lokacin da Jabiru ya kira mai gidan shi ya shaida mishi yadda suka yi da mai gida, shiru ya yi lokacin yana shirin zuwa mitin ne ya ce Jabiru ka koma gida ni ma zan taho yau insha Allahu. In na ɗauko ta na dawo. Furucin ya firgita Hadiza. Saboda ɗauko ta daga makaranta za su koma gida? Ta hura hanci gami da girgiza kai, dole ma ta san me wannan yarinyar take taƙama da shi. Ƙarfe 8 na dare suka sako ƙafa cikin gidan. Banda wayar shi da yake son ɗauka da ke cikin gidan ba da ba za ya shiga gidan ba. Ko ta kan Hadiza bai bi ba ya bar ta da 'yan aikin suna taya ta ɗibar kaya, ya yi cikin gidan. Kai tsaye ɗakin shi ya nufa ya ɗauko wayar da namba ɗin PC ɗin su Aisha ke ciki. Matsalar babu caji. Batir ɗinta ta hannun shi ya cire ya saka SIM ɗin ya fito ya leƙa gurin Jummai kamar yadda ya zata ba ta nan. Sai su Subi ya nufi waje. Yana fita su Hadiza na shigowa ya ce mata sai ya dawo. Bata amsa shi ba, dama bai jira amsar ta ba ya tafi abin shi. Jabir ke jan motar har suka iso, ya kira PC a waya inda ya tabbatar mishi cewa tana nan gidan wata malama nan cikin makarantar. Yanzu zai yi wa malamar waya. Ya ƙara da cewa baya gari ne da ya zo, amma su shiga malamar za ta fito. Har ƙofar gidan Malama Salamatu wani malami ya kai su, sannan ya yi musu sallama a gidan. Lokacin Aisha har sun kwanta ba ta yi bacci ba amma ta yi shiru cikin tunanin Uncle da abin da ya yi mata. Sai ta ji ƙwanƙwasa ƙofa gami da sallama ta amsa. Sannan ta tashi ta buɗe. Malama ta ce an zo ɗaukar ki Aisha, kunna wuta. Aisha ta kunna wuta tare da cewa da wannan daren Momi? Haka ta ji 'yan biyu suna kiranta don haka ɗan zamanta a gidan ita ma take mata. Duk abin da ta ga yaran suna yi ta ce i. Fito da jakarki. Ta koma ta kinkimo jakar Momi ta amsa tare da cewa ɗauko ɗayar.
Aisha ta ce, ga shi su Hassana suna barci, ba mu yi sallama ba. Ta ce, ba komai zan sanar da su, in hutu ya ƙare kika dawo ina fata za ki zo. Ta ce, insha Allah. Har mota ta raka ta. Sun gaisa da Uncle ya yi mata godiya sosai sannan ya yi mata alkhairi kamar yadda ya saba babu ƙirgawa. Aisha dai ta shige bayan mota ta yi shiru sam ba ta son komawa gidan. Rayuwar kwana 3 a gidan Malama Salamatu ta yi mata daɗi. Jabir na jan mota suna zaune a baya, ƙala dai bata ce mishi ba tun da ya shigo motar. Suka ɗau hanya, kasa jurewa ya lalubo hannunta ya saƙala yatsun shi a cikin nata. Bata hana shi ba, sai dai bata kalle shi ba. Yanayin salon da yake yi gurin murza hannun nata kansa ta ji wani irin yanayi. Saitin kunnenta ya rusuna ya raɗa mata cewa, ki yi haƙuri baby, na yi laifi. Ba tare da ta dube shi ba ta ce, na me? Ya ce, na manta da na tafi na barki. Ta girgiza kai tare da ɗaga kafaɗu, ai ba komai. Rashin sakin fuskarta shi ne ya hana shi yi mata hira. Shiru har suka shiga harabar gidan, sai dai hannun shi yana cikin nata. Jabir yana tsayawa ya fito ya buɗe wa mai gida ƙofa. Uncle ya ce, kai mata kayan ciki Jabiru. Tana ƙoƙarin buɗe ƙofa ya jawo hannunta. Tsaya mana baby, ta koma ta zauna. Ya fuskance ta sosai. Baby ki yi haƙuri. Ta ce, me kai min ne uncle wai shin? Ya zuba mata idanu. Kina nufin ban miki komai ba? Ta girgiza kai tare da cewa a'a. Ya ce, to in haka ne meye kika canza min? Ke da kike min ba kamar da ba. Na shiga wani hali baby. Hakan yana soya raina fa. Sai a nan ta dube shi zuciyarta na gaya mata cewa da gaske ne zancen da yake miki, da bai manta da ke har na tsawon kwana 3 ba duk da an mishi text, amma a fili sai ta ce, ka yi haƙuri to. Yanayin rayuwa ne, ka san yakan canza wata rana ƙila zan daina. Ya sake yin ƙasa da murya tare da cewa, haba baby, wata rana fa kika ce. Ta ɗaga kai, ya ce, kenan ni da farin ciki sai wata rana kenan. Ta ce, uncle, ai kai ba za ka zama cikin baƙin ciki ba saboda kana da amarya. In ba ka ga fara'ata ba ai za ka ga tata. Ga mamakinta sai ta ji ya ce haka ne. Amma sai dai ni na fi son ganin taki ɗin. Ta yi shiru ya ce, kin ji me na ce? Ta dube shi duk da a duhu ne amma tana iya ganin annurin angwanci a fuskar shi. Kuma ga shi ya tabbatar mata cewa yana ganin fara'ar amarya. Ƙila da amarya ce za ta ɗaura fuska da sai ya fi haka ruɗewa. Ya ɗan matsa hannunta da ke cikin nashi. Ta yi firgigit ta kalli gurin da yake. Ya ce, na sani kina tunanin abin da na yi miki ne ko? Ya ci gaba da, sam ban zaci yin auren nan nawa zai ɓata ranki ba. Da ban yi ba. Ba ta san sanda ta ce uhum ba, saboda ta san labari uncle yake yi. Wai ka ce ba ka san ran mace zai ɓaci ba, za ka yi mata kishiya. Amma ka ce ba ka san yin hakan zai ɓata ranta ba, wannan ma hira ne. Shi kam da ya fuskanci ba za ta lallasu ba sai ya ce shi kenan mu shiga ciki. Addu'a ce a bakinta har ta buɗe ɗakinta ta shiga. Da wanke toilet ta soma sannan ta kakkaɓe gadonta ta kulle ƙofarta ta kwanta. Cikin bacci take jin ƙwanƙwasa ƙofa, ta kalli agogo 12. A ranta ta ce to wane ne? Mai da kai ta yi ta ci gaba da baccinta don ba ta zaci uncle ba ne. Tunda ba ya kwana ɗakinta ko ma ya kwanan ba ya kula ta. Washegari da aiki ta tashi, ta yi sallar asubahi ci gaba ta yi da aikace-aikacenta. Ta share ko'ina ta goge ta kunna turarukan wuta ko'ina ya ɗauki ƙamshi. Ta faɗa toilet ta yi wanka ta fito tana yin filla-filla da kayanta. Nan ta dinga ɗago kayan da uncle ya yi mata lokacin yana ji da ita, ta cire su gefe. Sannan ta ciro zannuwa da lesuka tun na cikin akwatunanta ta zube su. Duk za ta ba da a ɗinka mata su ne. Yanzu tana son English wears ga shi ba ta sa su ba. Duk sun mata kaɗan. Sai wani tirikwata ne da T-shirt ɗin shi ta saka. Ta cire saura ta zuba su cikin wata leda da niyyar za ta ba Mima 'yar gidan Anty Sadiya. Wanda za ta ɗinka ɗin ma Anty Nafisa za ta yi ma waya ta ba da a ɗinko mata. Tunda ba ta san inda za ta kai ɗinkunan ba. Duk zamanta a gidan ba ta yi wani ɗinki ba sai dai Uncle ya siyo mata kawai. Zama da su Samira ya sa ta iya zama gaban madubi. Duk da ba sa yi a makaranta, amma suna labarin muhimmancin yin kwalliya a gurin mace. Sukan ce mata mace doki ce sai da gayu. Sukan yi labarin cewa in sun yi aure za su rinƙa yin kwalliya ga mazan nasu. Amina kan ce in aurenta ya kusa, ƙananan kaya za ta shiga kasuwa ta jibgo. Aisha tana gaban madubi tana tuna hirarsu. Nan ko ta zage ta zabga kwalliya ta saka sarƙa fashion har da ta ƙafa da 'yan kunne, zobuna da warwaro. Da ta kalli kanta a madubi sai da ta furta ni ce kuwa? Ta gyara gashinta, tana cikin saka wayarta a caji ta ji ƙwanƙwasa ƙofa.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.